Ni ga na fahimta, mai girma gona shi ma kamar yadda Allah ya kyautata ya ba shi wannan mukami, to ina ganin yana ƙoƙari ya nemi lahira da wannan mukami da Allah ya bashi.
To amma mun saba da wani tsari, wata al'ada, kaga mutum na da hali amma ya dogara gwamnati. Wannan kuskure ne, ya kamata musulmi su halka. Mu sani fa ciyarwa ga azumi babu abin da kai ladanta. Saboda ka sai ƙoƙari su amfani da wannan dama su samu lada da karabasa sosai, a taimaka ma hukuma, a ɗauke nauyi ga al'umma. Shi ne kira gare su.
Jama'a, barkamu da saduwa da ku a cikin shirin Barka da Shan Ruwa da kan zo muku a tashar Amhar TV. Nuhu Abubakar Dambuwa nake farin cikin kasancewa da ku. Rahoton da ya yi duba akan ciyarwar da gwamnatin jihar Sokoto ke yi a watan azumin Ramadana. Farfesa Yakubu Aliyu Gobir, shugaban santar Madrasatu Tahsini da ke shiyar Runjin Sambo a jihar Sokoto.
Sunana Farfesa Yakubu Aliyu Gobir, ni ne shugaban Iftar Center ta Tahsinu, masallacin Tahsinu. To wannan santa kamar haga mun zazzauna tun farkon azumi haka muke, mu ba ma jiran wai sai wani bako ya zo. Alhamdulillah, tun lokacin Abubakar Jibrin yana riƙe da cibiyar ciyarwa, ya yaba mu, ya ce kamar tsarin Saudiya muke yi, kuma har yanzu haka muke yi. Allah ta'ala ba mu control na area boys ba sa zuwa wannan wurin. Muna tsara abin mu cikin tsari, kuma haka ba wata rigima, kullum haka muke. Ko mai gaba gwamnati ya zo haka ya tarar da mu zazzaune, kowa da filin shi na addu'a kayan a ci abinci, ba wani rigima, kullum haka muke. Kai korafi guda biyu. Na farko, tabarmi ba su ishe mu ba gaskiya, sai da muka ɗauko namu guda huɗu mun haƙara, saboda muna ba mutum 150 zuwa da 70 abinci. To kaga tabarma shida an ka ban ba sai sa. Na biyu kuma gaskiya kuɗin cefa ne wallahi ba su isa. Ni na wallahi na yadda kuɗi na na ƙara an kai cefa ne dan ba su isa, mai bai yi. To kuma ce su an kawar da kai haƙuri kai manajin da shi. Mu kuma da mu abin muka ni mu dai taimaka mu hukuma a samu a ciyar da jama'a. Ni ka zai a matsayin na farfesa ba na dogara ga sai abin sama nan wurin ba ne. Mun dai tsaye ne muga cewa mun taimaka mu hukuma, mu isar da sakonta kuma da manufofinta ga al'umma musulmi. Kullun mukan ɗan yi addu'a in ya rage minti 5 kafin a sha ruwa, sai mu ci a yi ma gwamnati addu'a, Allah ya ba su nasara ga manufofinsu. Mu wa ƙasa mu addu'a, muna cikin yanayi mai tsanani, tsadar rayuwa da kuma matsalar rashin tsaro. Kullum sai mai addu'a kan a sha ruwa, sai mu ce kowa shi addu'a, sai a tufa, sai a sha ruwa. Haka muke yi, kuma muna gane haɗin kai ga jama'a sosai, saboda abin kowa da mu kowa. Kaga cike da Allah in wanga yayi wannan yayi, sai a samu cikin dai wani matsalan Allah sai aka samu, sai Allah ya karɓa mana addu'a, mu samu canji. Kuma gaskiya mun fara ganin canji insha Allah. To santar dai gaskiya tun inda an ka hito ba ta da matsala, illa dai kamar kaga an ka dafa abinci, wanda ke amfana in ka duba mahiya matasa ne. In ko an bayar ɗanye, to masu iyali su muke ba, in ba ka iyali ba a baka ko ka girma. Amma ga shi wannan in dai ka azumi ko yaro ya azumi, sai mu ce zai zana ya ci. Kaga shi a daɗin wannan an taimaka mana da iyali ko kuma mara ƙarfi ya zo ya ɗan cina ya sha ruwa nan wurin. Shi kuma wancan da aka ba da ɗanye, kaga dole sai mai iyali. Kenan shi wanda bai da iyali bai samun taimako. So wannan ciyarwa ya dace. Illa mu in an ba mu zaɓi, mun yi sa a bar ɗanye, saboda ka raba shi ran farkon wata ka huta ka. Wanda ko kullum sai ka je ka ce wanne, kullum sai ka zo ka shirya. Amma duk tun aiki al'umma na samun lada, babu laifi, shi ma mu amshi shi na insha Allah. Lalle lalle ko jiya wurin tarawihi na yi wannan kira cewa ya kamata masu hannu da shuni su taimaka ma hukuma ga wannan tsarin. Da kaga yanzu hukuma ta ɗauki santoci kusan 140 ko da 50, da a ce kuma an samu su 300 ko 500 daga wasu ɗaiɗaiku, ya kaga za a rage fatara cikin gari. To amma mun saba da wani tsari, wata al'ada, kaga mutum na da hali amma ya dogara gwamnati. Wannan kuskure ne, ya kamata musulmi su halka. Mu sani fa ciyarwa ga azumi babu abin da kai ladanta. Saboda ka sai ƙoƙari su amfani da wannan dama su samu lada da karabasa sosai, a taimaka ma hukuma, a ɗauke nauyi ga al'umma. Shi ne nake kira gare su. A ina sakuna gwamnati shine wannan tsari da aka fara nan Sokoto, hau suka yi da mai girma Alu, mai girma gwamna Sanata Alu, shi fara wannan tsari na ciyarwa, da Bakaro ta ɗauka, da baya Zamfara ta ɗauka da sauransu. Muna fata wannan tsarin ya ɗore, ya ci gaba da taimaka ma al'umma irin wanda ake yi. Ma'ana ka a ce an samu yanayin da aka ce an daina, a yi ƙoƙari a ɗore akan haka. Allah shi biya su, kuma Allah ba su nasara, Allah cika musu manufofinsu. Ina roƙo ga Allah ta'ala shi taimaki wannan gwamnati, ya ba ta nasara akan manufofin da ta shirya za ta wa al'umma. Allah ta'ala shi taimake ta kuma ya ba ta nasara ga al'amuranta. Mu kuma ta masa addu'a.
Sheikh Malam Zubairu Muhammad Wasagu, babban limamin masallacin Juma'a na Sheikh Malam Isa Wasagu da ke jihar Sokoto, kana shugaban santar masallacin, ya bayyana mana irin yadda ciyarwar ta kasance.
To dama alhamdulillahi za mu ce, kuma a kowane lokaci su nan su 'yan G5 lokacin da suka zo suka za su kayan su fara aiki, na zama da su, na ba su na yi musu na ba su shawara, na ga musu cewa wannan aiki amana ce, amana kuma a yi ƙoƙari a riƙe ta kamar yadda ya kamata. Mu musulmi ne, kuma Allah subhanahu wata'ala ya yi kira gare mu cewa ya ku waɗanda kuka imani da Allah, kada ku yaudari Allah, kada ku yaudari manzon shi, kuma kada ku ci amanar da aka ba ku. Na fahimtar da su akan wannan, na ce saboda haka wannan aiki amana ne, a tsaya yi shi tsakani da Allah, babu son rai, babu wani abin nan ko yin wata almundahana a ciki. Wannan shine na farko. Na ɗaya, su yan kwamiti abin da na zauna da su na gaya musu, na ce to duk abin da za su yi su sa tsoron Allah ga abin da za su yi. Kuma alhamdulillah ga dukkan alamu suna bin shawarwarin da na gaya musu, saboda a kowane lokaci masu bincike suke musu jiran mikiya, ana zuwa nan a tarar da abin alhamdulillah babu abin nan. Kwanan gwamna ya zo nan minti 2 kafin a sha ruwa ya zo, alhamdulillah ya gamsu da abin da ya gani. Kafin nan akwai can da akwai supervisor da su ma suka zo ana shan ruwa suka zo, su ma sai da aka ba su abinci har suka rage kuma suka yaba. Ko shekaran jiya akwai wasu yan kwamiti da suka zo nan kai tsaye suna zuwa suka zo. Kaga wannan ya nuna alhamdulillah ana kwatantawa, an san yin daidai 100% sai Allah. Wannan kenan. Sannan kuma a kowane lokaci muna godiya ga Allah, muna godiya ga shi mai girma gona da Allah ya ba shi tunani na a tsaya a yi tsakani da Allah kuma a kwatanta. Kuma a kowane lokaci abin da nake faɗi, ita rayuwa Allah yana cewa duk abin da ya baka, duk abin da ya baka to ka nemi lahira da shi. A wata aya inda Allah subhanahu wataala yake cewa wabtagi fi ma ataka Allahu ad-dar al-akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilayk wala tubghi al-fasad fil ardi la ilaha bil mufsidin. Allah ya ce duk wani abin da ya baka nan, Allah na iya baka mulki, Allah yana baka kuɗi, Allah yana iya baka ilimi, Allah yana baka ƙarfin jiki, Allah yana baka lafiya. To ya ce duk abin da ya baka ka nemi lahira da shi. Kuma nan duniya ka ne dama daga nan duniya ake neman lahira ɗin. Saboda haka ya ce kada damar da ya baka ka yi ɓanna da ita, domin Allah bai san masu ɓanna. Ka kyautata kamar yadda Allah ya kyautata ma. Duk wani matsayi da Allah ya baka, duk in ilimi ne, in karatu ne, in mulki ne, kyauta ce Allah ya baka. Ya ce kamar yadda ya kyautata ma, kai ma ka kyautata ma jama'a. To a nan ni ga na fahimta mai girma gona shi ma kamar yadda Allah ya kyautata ya bashi wannan mukami, to ina ganin yana ƙoƙari ya nemi lahira da wannan mukami da Allah ya bashi, kuma Allah ya sa ya dace. Na ɗaya, da hukuma da hatta masu hannu da shuni, a yi ƙoƙari a tallafa ma jama'a, a tallafa ma jama'a. Dan Allah subhanahu wataala yana cewa wa anfiqu mimma fil ard wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiyakum al-maut wa yaqulu rabbi lawla akhartani ila ajalin musamman fa. Wato ma'ana Allah ya ce duk abin da idan ya baka daga falalar da ya baka, to ka tallafa ma mabukaci. To saboda haka muna kira ga masu hannu da shuni, su ma kada a ce sai a jira sai gwamnati kawai za ta yi, su ma su taimaka. Kowa yana zai abin nan gobe, abin da ka shuka nan shi zaka girba gobe lahira. To saboda haka muna kira ga kowa da kowa, gwargwadon abin da Allah ya hore maka, kai ma ka tallafa ma wasu.
Sunana Muktar Muhammad, sunan santa masallacin Malam Isa Wasagu. To santa mu alhamdulillah gaskiya santa ce wadda ko gwamna ma da kanshi da ya zo ya yaba, kuma 'yan kwamiti sun zo ba su ɗaya ba su biyu ba, su ma duka dai sun yaba ba don komai ba, saboda irin yadda suka gani tsarin yadda mai gwamna ya bamu wannan amana na wannan raba abinci muna yi cikin nasara mutane, saboda kowa ya san ya zo cikin wannan santa ta Isa, masallacin Isa Wasagu, yana samun abinci tun daga shinkafa har zuwa alale, har ƙosai da kunu da lemu da naman kaji da dabino da fiye wata, duk wani abu da ake bamu daga can gidan tarihi muna baiwa kowa wanda ya zo nan wurin. Kai wasu ma bancin sun samu har su yi guziri a cikin leda su tafi da shi gidajensu, wasu su zo da kuloli duk mu zuba musu, bancin mun ba kowa sannan a ƙara zuba musu ga kuloli su tafi da shi. So gaskiya wannan ciyarwa da ake yi ƙarƙashin jagorancin mai girma gwamna, ƙarƙashin jagorancin Sheikh kwamishina Malam Sheikh Dr. Jabir Sani Mai Hula. So abubuwa ne wanda alhamdulillahi an samu canji, kuma mutane bayan Allah mabukata suna zuwa, a alal akalla za su kai 300 zuwa 400 wanda suke zuwa a wannan santa mai albarka, kuma suna cin abinci, kuma kowa yana son albarka a cikin wannan abincin, kuma suna yabawa da yanayin ingancin abincin. So ba abin da za mu ce sai alhamdulillah, Allah saka ma gwamna da kuma kwamishina da dukkan mukarrabansa wanda suka bashi shawara akan a ci gaba da wannan aiki na alkhairi kamar da aka saba shekarun baya. To gaskiya abin da za mu ce ma kawai ba abin da za mu ce sai alhamdulillah, iyaka bukatocin da za mu yi ƙara mika zuwa ga waccan ministry religious affairs shine muna ƙara son su ƙara taimaka mana ta yadda muka je an so abubuwan. Kasancewa yanzu santocin suna da yawa, sun kai kusan 100 da wani abu, an kai 100 da wajen 50, 130 da something ne santocin. So idan aka je a kocin koso da yawa ta yadda wasu za ka ɓata lokaci ko kuma ka je ka cimma wannan baka samu wancan ba, ta yadda sai ka yi zirga-zirga sau biyu ko sau uku kamin a kawo wancan, dan wanda ka samu za ka zo da shi kuma ka koma ka ci gaba da jira. To wannan shine kawai kalubalen da muke fuskanta. Amma dai mutanen anguwa nan wurin alhamdulillah suna ba mu haɗin kai, duk da cewa a nan wurin babu jami'an tsaro, amma dai zaka ga kullum lafiya lau muke tun da aka fara azumin nan har zuwa yau 19 ga wata, babu ranar da ba mu dafa abinci ba, kuma babu wani ƙalubale da muka samu ga mutane, saboda sun san cewa muna adalci, muna kwatanta, muna ba kowa abinci yana samu, falillahi alhamdu. To kiran da zan kare musu shine cewa gaskiya wasu in suka zo suna sanya haɗama a ciki. Me ya haɗama? Zaka ga wani ya ɗauki filet uku ko filet huɗu, diya zai yi da shiya mutum guda. To kaga wannan haɗama ce. Maimakon ka ɗauki filet guda, in ma ka yi yawa ka ɗauki filet biyu, iyaka shine zaka iya ci. To amma wani ya kwashi filet huɗu, wani sama da haka, ya ta ɓoyewa, yana sa ga leda, yana tutturawa, yana tafiya da shiya. So su rage haɗama. Da a ce muna yin haɗama kamar yadda suke haɗama, da abun bai kawo gare su ba. So wannan shine kiran da zan yi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa a cikin hadisi, ka so ma dan uwanka irin abin da kake so ma kanka. So duk wanda ya zo na wurin zaka so shi ma ya samu abinci. So da haka taya zaka zo kana kwasa filar huɗu, sama da filar huɗu kana tara ma kanka? So gaskiya wannan ba hali ba ne na mutanen kirki, kuma musamman ma mutum da azumi ga bakinsa bai kamata a ce yana haɗama ba a cikin al'amuran duniya. A sha ruwa lafiya, Allah ya sanya mu cikin bayan da za a yanta albarkacin wannan wata. Wassalamu alaikum warahmatullah.
Shirin Barka da Shan Ruwa kenan da ya zo muku a tashar Amhar TV. Nuhu Abubakar Dambuwa nake muku fata alkhairi.